Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Kulsum da ƙawarta, inda Salman ƙawarta take cewa komai mai lokaci ne, yau dai gashi na ci abincin gidan Kulsum. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kulsum ta yi dariya, Salma ta ce, "Ya dai zaman naku, babu wani matsala dai ko?" "Eh to babu matsala zuwa yanzu, ban sani ba dai ko a gaba, amma a yadda na lura kamar yana son matarsa da yawa." Salma ta saki baki. "Kulsum kenan, ke kin fi son ki auri mijin da zai riƙa wulaƙanta uwar gidansa? Irin wannan mijin ai ba mijin aure ba ne, idan ya gama da ita ai a kanki zai yiwu. Kuma Hilal ai dole ya so matarsa, tunda matarsa ta gina masa son ta a zuciyarsa. Ke ma ki gina naki mana, yana son matarsa cikin bata bashi lokacinta, bata kula da gidanta a yadda ya dace. Me kike tunani idan ke kika masa dukkan abin da yake so? Aure ba abin wasa ba ne Kulsum, sai kin kai zuciyarki nesa, babu ruwanki da shashanta. In dai ba har ta kama ba ne ba, wani abu da gangan za ta iya yi don ki gani, amma ki riƙa kauda idonki don samun a kanki maslaha. Banda nuna masa ke baki son matarsa, wallahi komai take miki kar ki nuna masa baki son matarsa, balle kuma 'ya'yansa. Sai dai idan ta yi miki wani abin na laifi, ki nuna ranki ya ɓaci, ki yi magana don ki ƙwatar miki 'yancinki. Kar ki kuskura zagin matarsa gaban idonsa. Idan kina haka ko da ita za ta nuna ba ta son ki, ita zai riƙe da abin a zuciya ba ke ba. Kuma ki kama 'ya'yansa ki riƙe kamar naki, babu ruwanki da 'yan an yi an ce, banda ɗaukar zancen maƙota, banda biyo son zuciya, duk wani kishi da zaki ji, ki danne shi, ki sa wa ranki sassauci. Ba dan faɗin sirrin miji musamman al'amarin auratayya. A duk lokacin da ya buƙace ki, ki nuna masa kin fisa buƙatarsa. Ki sake jikinki ki yi wa mijinki duk abin da yake so. Ke ai baki da matsala da wannan matar, tunda ba ta da lokacin kanta. Yara ma kullum suna islamiyya da boko. Kin ga ai gidan nan kusan naki ne ke ɗaya. ‘Yan uwansu ki kama ki riƙe, ki mai da su kamar naki, ki girmama mahaifansa, ki girmama abokansa. Ki tarbi kowa da fara'a, idan kina da abin ba su ki ba su. Ki zama mai yawan alkhairi. Gidanki ya kasance mai ƙamshi da tsafta, abincinki koyaushe a kasance a shirye. Kin ga waɗannan abubuwan da na faɗa miki suna mallaka na musamman wanda su mata ba su san da ita ba. Idan kina wannan, wata mata ba ta iya gane kan mijinki ba, sai dai ki ji ana ta maƙale mishi. Ai baya da magana sai nata. Kulsum ta yi dariya tana mamakin yadda Salma take jero mata waɗannan bayanai kamar wata tsohuwar mace. "Salma, yaushe kika ɗauki wannan karatun? To ai ke sabuwa ce, mu kuwa mun tsufa a lamarin. Ke bari na baki wani sirrin. Idan zaki ba wa mijinki abinci, ki laɓe a inda ba zai ganki ba. Sai ki karanta masa bismillah ƙafa 29. Ki tofa masa a ruwa ko wani abu kamar alawa haka ko dabino a lemo. Za ki iya, amma idan kin kankare, sannan ki karanta masa halata alal insanu har zuwa sami'un basira. Sai a maimaita sami'un basira ɗin sau 7, ki tofa masa a abinci. Ki yawaita lalle idan mijinki mai son lalle ne, ko kuma ki karanta ayatul kursi ki tofa masa a ruwa. Kuma ko yawaita cin furut da tsarki da ruwan ɗumi, ki riƙa masa shagwaɓa dan maza suna matuƙar son shagwaɓa sosai. Ƙawata, sauran soyayya ki neme ta gurin Allah kawai, amma sai kin bani labari." Tafawa suka yi, Salma ta ɗora. "Ai shi yasa bana da shakku akan mijina, na san ko aure yayi ba dai wata ɗauke masa hankali ba, sai dai mata rasa gane kansa." Salma ta haɗe tana yi ma Kulsum lecture har aka kira sallar la'asar. Bayan yi sallah suka jera a ɗakin Rashida. Kulsum ta gabatar mata da Salma sannan ta fito. Har wurin gate Kulsum ta raka ta. Namra Fob. Washe garin ranar da suka yi magana da Namra, Asim ya sanar mata a wayar Maryam cewa iyayensu za su zo garin gurin Abba ya saka musu rana. Ita kuma sai ta faɗa anti Amarya ta yi masa magana ya saka musu ranar Lahadi. Ranar Lahadin na zuwa suka zo. Abba ya musu tarba daidai gwargwado, sai dai ba su ga annuran fuskarsa ba ko kaɗan. 50,000 ya yi musu sadakinta, ya sa musu date 23 ga watan mai biya wanda zai shigo. Su kuma suka tafi akan sai sun yi shawara. A ranar Namra kuka tai kamar za ta mutu, sai dai bata yi ta faɗa ma anti Amarya ba balle Maryam. A ɗayan ɓangaren kuma tana tunanin ƙawarta Amira. Sai dare Asim ya kira ta a wayar Maryam a lokacin tana zaune a falo, ta tashi ta shiga ɗakinta sannan ta amsa wayar. "Assalamu alaikum Asim, ya kake?" "Lafiya ƙalau diya. Yau dai kin ga kamar mafarki.
An yanke min sadakinki. Dama in dai haƙuri ai komai mai faruwa ne. Haka ne, Allah ya bani ikon biya, amin. Amma Asim nace kana ganin zaman a can zai yiwu ko dai haya za mu kama? Haya kuma? Haba Namra, idan na kuɗin kama haya a yanzu, ni da nake tunanin sadakinki da lefe kuma, ni zan biya kuɗin hayar kuma zan taimaka maka da kuɗin da zaka haɗa lefen. Amma Asim, bana son karɓa ka bar karatunka. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke. Amma gaskiya Namra, ba zan bari ki yi gaba ba. Ni ban aure ki dan ki yi min haka ba. Ban maka hakan da wani abu ba sai dan nema maka mutunci da girma. Zan yi tunani akai, amma gaskiya wannan shawarar ba ta yi ba. Ka yi tunani Asim. Matukar Abba ya ga inda zaka aje ni, ba zai bari na aure ka ba. Allah ya nuna mana mafita. Amin. Daga haka suka yi sallama, ta tashi ta nufi falo don mayar wa Maryam wayarta. A lokacin Anta Amarya ta ce, Namra, wai ya maganar karatunki? Kin san kwananki nawa baki je makaranta ba kuwa? Sai ta yi tak kamar hoto tana kallon fuskar Anta Amarya. A waje Asim ya yi waya da Namra, ya daɗe gurin zaune yana nazari, sannan ya tashi ya shiga cikin gidan. Ai ko mahaifiyarsa kamar jira take ta haushi da masifa. Ai sai ka je ka samu kuɗin biyan sadakin kuma. Dan babu wanda zai taimaka maka da komai tunda kai ka ce ka ji ka gani. Zauna ya yi saman tabarma cike da damuwa. Haba mama, a maimakon ki ƙarfafa min gwiwa sai kuma ki riƙa min faɗa? Da ƙarfafa maka gwiwa ka je ka auri wannan yarinyar? Ai ba da ni ba wallahi, yarinyar da ta gudu ta bi wani saurayi ya mata abin da zai yi, mijin da zai aure ta ma cewa ya fasa, sai aka ɗauko aka laƙawa maka, kai kuma da kake sakare kace ka ji ka gani gudun jin kunyar mutane ko? Wa ya sani ma ko wani abin aka ganta da shi? Subhanallahi, irin wannan kalaman sam ba su kamata ba mama. Tsaki ta tashi ta shige ɗakin tana ci gaba da maganarta. Kulsum na fita tare da Salma, Rashida ta ja tsaki. Ai fa an auro min iya ne. Ina ruwa da wata ƙawarki can. Wayar ta jawo ta danna ta nemi lambar Asmi ta danna mata kira. Ke yar gari ya aka yi? To ga nan dai kin san yau ba zuwa aiki. Haka ne, ni ma ina gida ai. Ina amaryar? An ce jiya an kawo miki amarya. Tana nan yanzu ta fita raka ƙawarta. Wai kin san yarinyar nan da taurin kai, babu irin zugar da ban mata ba, amma wallahi ta tsaya kai da fata ita sai ta aure shi. Ai dole ta aure shi mana, babu macen da za ta ga Hilal ta ce wai ba ta so. Balle har shi da kansa ya ce yana son ta, kuma an ce fa kwantai ta yi bawa mijin aure, ba dole a leƙa masa ba. Ai ko dai ce ni na faɗa miki gurin aikin mu ɗaya da ita wallahi, ƙannenta duk sun yi aure ita tana nan. Allah ya agaje ki dai kar ta ce za ta fitar da ke a gidan. Idan kuma bata fitar da ni ba, ta karɓe min gida ba, daga nan yana ta wani rawar kai a kanta. Ke ma ai kin sani duk macen da ta daɗe bata yi aure ba idan za ta shiga gidan ai sai ta shirya. Kuma irin su ne suke ƙwace mazaje. Shi yasa fa nake tsoron auren nan na zamani. To ai laifinki ne Rashida. Shikenan dan kana aiki sai miji ya je ya ɗauko maka wata banza da hujjar wai baka bashi lokaci? Ai wannan zancen banza ne. Ni ba ganin ina aiki ba amma mijina shiru kake ji ko ƙorafi baya yi. Rashida ta yi dariya tana biya baki. Asmi kenan, ai ke mijinki bai isa ya ce zai ƙara aure ba. Wanda ko kallon mata baya yi, ke ne fa da nake matar abokinsa sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili yake mun magana balle kuma har ya shiga ofis ɗina. Asmi ta yi dariyar jin daɗi. Dama hakan take son ji, kuma Rashida tana yawaita faɗa mata mijinta babu ruwan shi da mata kasancewar gurin su ɗaya da Rashida. Ke ma ai idan kin tashi sai ki zo a kama miki kanshi, wallahi ba dai wata ba ta gane kan gidanki. Dan kin san ba a sheɗanin namiji, an jima kaɗan zai canja miki, bantana kin ga uwar tasa ba son ki take ba. To yanzu ya za mu yi, kin san ai bani da lokacin zama balle na fita. Baki da matsala da wannan, in dai kin yarda kuɗin ki kawai zaki ba da ba sai kin je ba. Haka zai yi? Amma to ta san muna abota da ke? Bata sani ba, ai ban taɓa nuna mata ba. Ce mata ni mijinta abokin mijina, kuma ni a maƙociyarki ce. Na nuna mata sam bana ma shiri da ke. Hakan yayi kyau, sai ki ta bubbugar cikinta. Ƙaƙalewa asibiti da dariya Rashida ta ce, kin ga suna wani wonin wai kuɗin ya ƙare. Ki shigo gobe daren amaryar mu, dama Monday bana gida. To Allah ya kamu. Na gode sai an jima. Tana kashe wayar tashi ta nufi kicin ta ɗaura girkin rana. Dr. Hilal tunda ya fito bai dawo ba sai dare. Da ledoji ya shigo gidan sai da ya fara biyawa faɗin Rashida ya kai mata nata. Sannan ya shiga ɗakin Kulsum. A bakin ƙofar ya tsaya ya ware mata hannayensa yana murmushi. Taso ki karɓe ni mana. Ka ƙaraso dai kawai tunda ka shigo ka shigo ai. Ta ƙarasa da murmushi tana mai sauke idonta daga gare shi. Ba dan ya so ba ya ƙaraso kusa da ita ya zauna, ya ja ledar gefe ya ja ta jikinsa ya rungume yana shinshinar ƙamshin turarenta yana mai lumshe ido. Wannan ƙamshin nawa ne? Hannunsa ya saka mata a riga. Yunƙurin tashi ta yi sai saurin riƙe ta ya danne ta. A kunnenta ya raɗa mata, kin fa san daren yau nawa ne, jiya ma idan na san kin gaji ne shi yasa na ƙyale ki. Dariya ta yi cikin dabara ta zame jikin daga nashi ta tashi tana faɗin, bari na haɗa maka ruwan wanka. Kai kawai ya ɗaga mata ya bayan ta da kallo a zuciyarsa yana ayyana lallai yau sai ya shiga gonarsa. Fita ta yi daga ɗakin ta shiga ɗakinsa ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta fito ta dawo ɗakin ta same shi still yadda ta bar shi. Ga ruwan can na haɗa maka.
Kwanta yayi saman gadon yana wani nuna jikinsa ya mutu. Ni dai da zaki taimaka min da ki ɗauke ni ki kai ni cikin banɗaki ki yi min wanka. Da na gode wallahi. Dariya ta subuce mata sai ta yi ƙoƙarin rufe bakinta. Na ɗauke ka kuma? Yes, wannan ɗan jikin da kike gani ba wani nauyi ne da ni ba. Ina ɗagawa zaki ji ni na yi sama su. Kai ta girgiza tana murmushi. Baka tashi wanka ba, bari na ɗauko maka abinci. Wait, sai ta tsaya har ya taso ya ƙaraso kusa da ita yadda za su iya shaƙar numfashin junansu. Ya kama hannayenta yana kallon tsakiyar idonta ya ce, Kulsum, ina son ki da dukkan zuciyata, ina fatan auren ki ya zame min alheri kuma farin ciki. Insha Allah, ta faɗa tana kawar da fuskarta daga kiss ɗin da yake ƙoƙarin aika mata. Hancinsa ya goga mata saman nata yana murmushi mai sauti. Wannan kunyar taki tana burge ni, my queen. Shi yake nuna min lalle ke mace ce. Yatsunsa yana cikin nata sai ta zame jikinta tana dariya. Ruwanka yana hucewa. Cikin sauri ya janyo ta. Ya dare ta cikinsa ya riƙe ƙugunta, kanshi saman wuyanta ya tura ta. Oya mu je ki taya ni. Ƙofar ɗakin ta riƙe suka riƙa ja in ja. Shi yana son ta bi shi ɗakin shi. Ita kuma tana jin kunya, ta yaya ta iya taya shi wanka daga kawo ta jiya jiya. Ganin ta kafe masa yasa ya ce, ke ma ki je ki yi wankan yanzu, ko kuma idan na fito in je na miki wanka. Na yi wanka fa ɗazu, wannan bai mun ba, a sake wani. Ya ɗaga kai ta ɗaga masa sannan ya sake ta ya nufi ɗakinsa. Wanka ya yi fes, ya feshe jikinsa da turare ya saka kayan bacci sannan ya fito falo ya kashe kayan kallo ya nufi ɗakinta. Zaune tare da ita tana cin naman da ya shigo da shi. Kai ba shiri ta zabara tana masa kallon tsoro ya ƙaraso shiga ɗakin. Waye ya ce miki ki ci min nama? Ba ni ka siyo ba? Da na kawo na aje cewa ne gashi na siyo miki? Ai ko da yau sai kin biya ni. Dariya ta yi ta ƙara ɗaukar wata kazar ta kai bakinta. An ƙi a biya ɗin sai ka ce wani yaro? Kusa da ita ya zauna na buɗe mata bakin shi. To ɗan samman na ci, amma fa sai kin biya ni gaskiya. Ledar kazar ta tura masa sai ya girgiza mata kai. Na bakin ki zaki bani. Sai ta yi sauran haɗewa tana zara ido. Fuskar shanu ya yi ya riƙe kunnenta ya murɗa har sai da ta yi ƙara tana faɗin wayyo. To dan na ce ki san min shine zaki cinye, ɗauko min abinci na ci. Ba zan ci kazar ba. Bayan sun gama cin abincin suka yi shirin kwanciya sai ya riga ta hawa saman gadon ya kwanta yana kallon yadda take ƙoƙarin canza kayan jikinta zuwa na bacci. Ita kuma duk ta tsirku ganin yadda ya sakar mata ta san jira yake ta yi kuskuren sakin wani ɓangare na jikinta ya kalla. Hakan yasa ta nufi ba ta shiga banɗaki sai kawai ta ji an riƙe ta. Wallahi ba za ki je banɗaki ba saboda canza kaya, ni da ranki ne hala. To ka sakar min ido sai kallo na kake tun ɗazu. An kalle ki. Ki ake ta kika kake ina kallon ki. Ta ɓata rai kamar za ta masa kuka. Haba dakta, haba Mrs. Doctor. Za ta ƙara magana ya saka mata yatsunsa biyu na dama cikin baki. Cikin sauri ya fara wasa da harshenta, ɗayan hannun kuma a jikinta yana murza fatarta, ba yadda ta iya daman ta san ƙarshen wasan kenan. A dole ta lumshe ido tana karɓar saƙonin da yake aika mata.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.